Hello mutane na, Yos AB Tech. A wannan video ina so zan nuna muku wani abu. Kamar yadda kuka sani, misali a mafi yawan lokuta ina magana akan YouTube automation, YouTube automation, YouTube automation yana kawo income misali sosai. So ina so a wannan month ɗin ma zan ƙara nuna muku wata channel da ta samu misali aƙalla $1000 ne, $2000 ne, $3000 ne, ko ma nawa ne. Za mu ga abin da wannan channel ɗin ta iya samu tun daga lokacin da aka fara YouTube automation da ita a cikin watan 6 na wannan shekarar zuwa watan 11, tun da wannan watan na 12 bai ƙare ba. So za mu ga dai abin da channel ɗin ta iya samu daga watan 6 zuwa watan 11 da aka yi YouTube automation da wannan channel ɗin. Kuma wannan channel ce da ni da kaina nake aiki a channel ɗin. So za ku ga dai irin misali income ɗin da channel ɗin ta samu, tunda na ce muku ana samun kuɗi da wannan abun. Kuma ina magana wasu lokuta akan cewa channel ɗin za a iya a yi affiliate marketing ma da ita da sauran abubuwa misali. So zan nuna muku still wannan channel ɗin da aka yi affiliate marketing da ita, wani income kuma channel ɗin ta iya generating a wannan time ɗin. So wannan su ne abubuwan da nake so in nuna muku a wannan bidiyon na yau. So kafin mu yi nisa a bidiyon mu, ina so kai like wannan bidiyo, sai mu ci gaba da bidiyon mu kuma kamar haka. So daga cikin analytics ɗin channel ɗin, wannan shine duk abin da ya kamata na nuna muku, shine abin da zan nuna muku. So in muka zo a gefen revenue, mun yi making $365 shine muka yi making. In muka zo a watannin da muka yi aiki a channel ɗin, za ku ga cewa ga kuɗin da channel ɗin ta yi generating a wannan watannin. So kamar dai haka yanzu misali shine income ɗin da channel ɗin ta samu, wanda a June mun samu $328, shine abin da muka iya samu. Ga shi yanzu idan muka buɗe ɓangaren revenue, so yanzu wannan $365 kawai a wannan watan ne muka samu na November da ya wuce kenan, saboda YouTube suna counting payment nasu based on monthly basis ne. So ya danganta, suna lissafi ne akan cewa yanzu wannan watan in aka biya ka misali, duk creator wanda yake a YouTube, kuɗin da za su nuna mishi gashi ya samu. So zai zama na cewa daga na November ne zuwa baya. So kuɗin zai zama na cewa ba a biya ka ba wanda suke na cikin wannan Disamba ɗin, so ba za su shigo list ɗin kuɗin tsarin da aka biya ka ba. But duk kuɗin da aka biya ka zai zama na cewa kana da record nasu. So wannan dai shine actually abin da muke da shi a channel ɗin, wanda kuma muna making income through affiliate marketing still. Kamar yadda na ce, wannan YouTube automation ɗin in kana yin shi, zai zama da cewa duk wata zai zama da cewa akwai kuɗin da zaka samu ka cire daga YouTube ɗin, da kuma irin wani ɓangare da ake still affiliate marketing ko kuma brand deals ko kuma wasu abubuwa dai daban da za su iya generating income a channel ɗin. So ya danganta kawai daga abin da kai kake ganin cewa zaka iya bi, zaka iya yi, steps ɗin da zaka iya following da channel ɗinka, video biyu, uku, huɗu, yanayin kawai yadda budget ɗinka yake shine irin yanayin videos ɗin da zaka ɗauka ka dinga misali ɗorawa a channel ɗinka. Idan muka buɗe ɓangaren affiliate marketing, kamar yadda na ce, in wannan month kawai mun samu $304. So November kenan, watan 11 nake magana. So $304 ne abin da muka yi making. Total transactions inda muka yi, wato sales, abubuwan da muka sayan muka samu wannan kuɗin, total orders 1277 ne muka samu. Kamar yadda na gaya muku, irin wannan channels ɗin, sayar da abubuwa ɓangaren affiliate marketing baya da wahala a irin wannan channels ɗin. Kawai dai abin da ake buƙata ya zama na cewa kana da blueprint na wannan abin, abubuwan da ya kamata a ce kana yi a channel ɗin wanda za su yi boosting income ɗinka da komai da komai. So wannan dai shine pretty much and easy zan ce abubuwan da za a iya performing a channel ɗin. So kuma misali ko da baka da channel ko wani abu, kana ganin cewa fara wannan abin yana maka wahala, ya za ka yi samu ka yi monetization na channel ɗinka da komai? Bana ma fara misali ɓangaren aiki akan YouTube automation a channel sai na samu ma na yi monetization na channel ɗin. Idan dai ya zamana cewa kuma baka da channel ne, from scratch za a fara, kuma za mu iya mu fara wannan abun. In dai kana da enough budget da za a iya farawa da shi, a irin kwanaki 5, sati ɗaya za mu iya mu kammala komai. So idan baka da budget sosai ne kuma za a ci abubuwan sai a hankali. So za ka iya kuma ka fara abubuwa free ba tare da misali ka saka wasu kuɗaɗe ba, idan za ka dai iya following process ɗin kamar yadda na yi bayani tun a farkon wannan bidiyo. So idan ma kuma kana da channel ne already, kana neman subscribers ko watch hours, ina irin wannan ayyukan. So za ka ga cewa ba wai na bot ko kuma na wasu website ne nake sakawa ba, a'a, kwata-kwata wannan suna kawo matsala gurin monetization. Ni zan ma wannan misali abin da kaina, zai zama na cewa ina da organic traffic da zan kawo wa channel ɗinka, wanda ɓangaren subscribers, ɓangaren watch hours, na ma mutane da dama wannan ayyukan misali kuma successful an kammala. Kuma ni ma duk channel ɗin da zan fara wannan YouTube automation ɗin da ita, abubuwan da nake fara yi mata kenan, wannan steps ɗin na bi. So kai ma za a yi a maka wannan abun da dai duk abin. Kafin mu fita a wannan bidiyo, idan kana ganin cewa kana da time, zaka iya zuwa ka fara YouTube automation ɗin da kanka free ba tare da ka kashe wasu kuɗi ba. Idan ma baka da lokaci ne ko wani abu, a duk wata ina buɗe option wanda nake ɗaukan aƙalla client ɗaya ko biyu ko uku, depending on yanayin aiki na yake a wannan month ɗin. So idan misali kana so ka fara free, kana da time inda zaka iya fara wasu abubuwa da kanka a wannan YouTube automation ɗin ba tare da ka kashe wasu kuɗi ba, ya zamana kai kake yin komai da komai da kanka, zaka iya following wasu process, wasu guides da na ba su a free a wannan channel ɗin. In kai clicking wannan link ɗin na gurin, zai kai ka videos ɗin da ya kamata misali ka kalla, ka san yadda ya kamata ka fara. So idan kuma already kai kana so ka ɗauki YouTube ɗin ne a matsayin business, baka da lokacin da zaka yi bidiyon, baka da knowledge akan abun ko kuma wani abu daban. So kamar yadda na ce, a duk wata ina ba client dama, client ɗaya, biyu, uku, depending on yanayin aiki na. So a wannan karon ma zan ɗau client biyu wanda za mu yi aiki da su, kuma still a wannan watan za mu fara aiki da su. So ko da baka da channel ɗin, za mu iya building channel ɗin from scratch, ya zama na cewa mun yi monetization nata, mun yi komai da komai nata, ya zama na cewa channel ɗin ta fara running, ka fara making income. So zai zama na cewa kuɗin misali videos inda za a ma providing, videos ɗin suna costing akalla daga irin $20, $30, $40, $50, depending on yanayin budget naka. Amma producing irin wannan videos ɗin da komai da komai da ya kamata a ce an maka, kuma ya zama na cewa kana making income. Kuma kowanne video da aka ma producing, one time payment ne zaka yi na wannan bidiyon. Kowanne income bidiyon ya kawo ma, kai kake da income ɗinka, kai zaka yi controlling income ɗinka, ka riƙe abunka. So idan wannan wani abu ne da kake da sha'awar yi, so zan yi displaying contact nawa a nan gurin. Zaka iya posting bidiyon nan kamar magana a wannan contact ɗin nawa, so ko kuma kamar magana ta email address ɗina, depending on wani option kai choosing. So fine, I'm active a kowanne, zan ma response in dai akan wannan YouTube automation ɗin ne da na yi magana a wannan bidiyon. So zaka iya duba wannan kuma playlist ne zai ƙara guiding naka akan abubuwan da ya kamata ka ƙara sani akan YouTube automation ɗin. Na bakku lafiya, naku AB Tech.